A Makka. Yana da wani doki ingarma, duk lokacin da yake ba dokin abinci sai yana shafa shi yana cewa akan ka zan kashe Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yana shafa shi akan ka zan kashe Muhammadu. Labari ya zo wa manzon sallama, manzon sallama ya ce bal ana sa'aktuluhu insha Allah. Manzon sallama ya ce ƙarya yake, ni ne mai kashe shin Allah ya yarda. Sai suka haɗu a Uhud. Da suka haɗu a Uhud, Annabi sallama yana ganin Ubay ibn Khalaf sai ya wabci sanda a hannun Abu Dujana. Abu Dujana wani ɗan ɗauki ba daɗi ne cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda idan ya fito yaƙi kowa yana tsoronsa, kuma baya tsoron kutsawa da kurɗawa. Suka ce ba a yanda yake girman kai sai a wajen yaƙi. Annabi sallama ya ce girman kanka Abu Dujana mai amfani ne. A wajen yaƙi ne yake makhyala na tafiyar maɗe. Annabi sallama ya karɓi sanda a hannun Abu Dujana. Ubay ibn Khalaf ya saka rigar yaƙi ta tsoro ya rufe ko ina, amma jikin kwalar rigarsa wajen wuyarsa akwai yadda ake turkuwa. Turkuwa wani ɗan ƙashi ne a nan a kafaɗa, ƙashin kafaɗan nan turkuwa. Ya duk yawanci mu 'yan nan muna da shi. Wata rana a Madina a makaranta a aji muka zo wani hadisi akan turkuwa, sai malamin yake mana bayanin turkuwa. Shi turkuwa wani ƙashi ne a nan haka yana ta shafawa yana lalumawa a nan haka yake. Abokina Dr. Masur Isa Yalwa yana gefe na sai ya ce abokina ka nuna musu in ba su san turkuwa ba. Don haka wannan wurin turkuwa ai sama da ƙashin akwai wani ɗan rami. To wannan wajen tsoka ce a wajen wanda suke da cikar wajen, wanda suke da rami kuma. Da manzon sallama da ya jefa masa sanda a Ubayyu bin Khalaf, da ya jefa masa sanda dan wannan sulken tare da sulken yaƙin, amma wajen akwai tsaguwa a sulken, akwai kafa, sandan sai ya shiga wajen, sai ya karji wajen, sai ya faɗi. Ba sandan ba, shi Ubayyun ya faɗi yana gurnani irin yadda in an yanka sa yake gurnani, haka yake yana kwar-kwar. Jama'arsa suka zo suka yayibe shi, suka je suna jijjiga shi suna me ya same ka? Sai ya ce ku duba nan dina. Suka duba suka ce aikin banza, karzuwa ce fa, ma ajza'ak inama huwa qadish. Cika ku akwai mai raki, karzuwa ce fa. Sai ce wallahi law anna ma bi ahli dhil majazi lamatu ajma'u. Yace wallahi abin da nake ji inda zai samu duk mutanen dhul majazi da duk sun mutu, abin da nake ji ni kadai ɗin nan da duk sun mutu. Sai suka ɗauki al'amarin ashe ba mai sauƙi ba ne. A nan ya shura ya mutu. Shine wadda manzon sallama ya kashe shi da kansa, Ubay ibn Khalaf. To ana nan ana cikin yaƙi, yaƙi ya fara lafawa. Mu shiga abin da malam ya ce. Thumma dhakara qissatal Usair. Sannan sai malam ya ambaci labarin Usairim. Usairimu sunansa Amr ibn Thabit. Usairimu wani bawan Allah ne wanda ya kafirci tsawon lokaci, yana gaba da musulunci, ya ƙi jinin a kira masa musulunci. Usairimu abun mamaki, sai ranar yaƙin Uhud, ana gwagwarmayar yaƙin Uhudu, sai ga Usairimu ya yi musulunci.
Da ya yi musulunci ya je ya faɗa tawagar manzo Allah sallama, ya shiga da butula da jarumta da yaƙi, a kashe Usairi. An soke shi kafin ya cika, mutanensa suna neman jama'a su suna tattarawa, sai suka gan shi a wurin da ba su yi tsammani ba. Suka ce, Usairimu, kai ko me ya kawo ka nan? Kishin jama'arka ko kwaɗayin musulunci? Don mun san ka da ƙiyayyar wannan addinin. Sai ya ce kwaɗayin musulunci ne kuma na musulunta. Shikenan sai ya cika. Aka je aka sanar da manzo sallama cewa Usairimu fa wani al'amari abun mamaki, Usairimu fa da musulunci ya mutu, ya yi shahada. Manzo sallama sai ya ce Usairimu yana aljanna. Ya ce yana aljanna. Abu Hurairah ya ce ko sallah fa bai taɓa yi ba, amma yana aljanna. To shine abin da malam yake nufi da thumma zakara qissatal Usairim. Sannan sai malam ya ambaci labarin Usairim. To in Allah ta'ala ya kai mu sati, sai mu shiga maganar Abu Sufyan da wato abin da ya faru tsakanin Abu Sufyan da kuma Umar dan Khattab da al'ummar musulmi. Abin da muka yi daidai, Ubangiji Allah ka ba mu ladansa, kuskure kuma Allah ta'ala ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa sahbihi man ishtaba.